Masha Allah. Ina da ita zan je in kawo mata magani. Insha Allah.
Baraja
Allah ya baki lafiya. Allah ya so.
Allah ya so.
Kai baka fahimta ba bacci ne na
Wannan aya bayan kuɗi. Abincin da muka ba Ustaz shi ya ci. Ko ta ya aka yi? Wannan shi ne abin. Amma duk yadda za a yi yau za mu gani. Ka gane?
Kun ga fa, ba fa zai yiwu ba, ba za fa a mai da mu kamar wasu 'yan aiki ba. Da kai kun riga kun san duk abin da namiji mace za ta iya yi. Babu wani tsari da ya ce lalle lalle sai mace ce za ta yi. Ba zai yiwu ba mu ringa girki a gidan nan kamar wasu 'yan boye. Ba zai yiwu ba, dan ba zan iya ba ni, ba zan iya ba.
Gaskiya ne, dan ba zai yiwu ba kura da duka zan yi kwashe.
A'a to dan an samu gwal ɗin nan ba mu kaɗai za ba za a yi gaba ɗaya ba. Ni fa ba ruwa na.
I'm here to earn money to further my education in London.
Mun ku da Allah can. Wa ke ƙaryan turanci? To ku sani wallahi duk abin da muka samu ba ke a ciki.
A'a ni ba ku tsaya. Abin fa da ta faɗa fa gaskiya ne. Ni dai burina an samu kuɗin nan in sha kodin in hau mota kawai.
Lallai.
Ma wallahi ɗan rainin hankali ne yaran.
Ko ku sai tunda ku ba ku san ciwon kanku ba.
Allah ya kiyaye gaba.
Ba yadda za a yi bacci ya ɗauke ka mai nauyi haka.
Wato ka san me? Saboda na fuskanci ku ne ke gaba ɗaya a harkar. Saboda ka san me faru ne? Ka san cewa masu zuba abinci. Duk lokacin da za a ba da abinci idan za ka ankara sai nashi ya fi na kowa yawa. To kamar yadda Ustaz ɗin daga kai gaban ko ai an ce wai ya jagoranci ba wai yana nufin ba ne ya fi mu komai a wancan. Ko ba gaskiya ba ne. Kuma mu abincin nan shi ya fi mu ƙoshi. Ba gane shi dan dare ko ba haka ba ne. Sannan suna zuba mai abincin kawai sai na kai. Ina kewayewa sai na sauke mai na sai na gana shi. To ka je da ake.
Kai da Allah san banza ne ya kai ka. Ka gane ba ɓoye ɓoye mu ne muka yi aiki a kai. Kai aiki aikin mu ne kawai ka zo ka faɗa mana shi.
To ai ban sani ba. To shirin mu a nan shine za mu ɗauke da kan Ustaz mu yi tafiyar domin ba mu ga ranar barin wurin nan ba. Gaskiya idan aka ce bai masa wahala za a yi gaskiya ba.
Don haka tun da mun ga kai ma ɗan hannu ne za mu saka ka cikin
To a wannan dogon da tunda da ana zaune. Kaga dai sai mu sanya za a yi kowa ya fita da kuɗin shi ko ba haka ba ne? Shi ne kawai normal.
Gaskiya fa akwai matsala. Ya kamata mu san ma menene dalilin da ya zaunar da mu a wannan gida. Kullum sai karo muke da matsaloli. Wannan in ta zo wadda za ta zo ta fita. Gaskiya matsalolin nan sun yawa ko ba ƙauta, ya kamata fa mu san menene ma dalilin da ya zaunar da mu.
Duk ma ba wannan ba. Abin da ya kamace mu shine ya kamata a ce mu san me muka zo yi nan gurin domin mu tashi mu tunkari abin da muke nema. Amma ba wannan zaman ba. Ba da Allah.
Wai ku tsaya. Ni fa tun da aka zo gurin nan ban ce komai ba. Kallon ku kawai nake yi. Shi yasa na biyo ku nan gurin saboda in san me abin yi. Na gaji, na gaji kawai me abin da ya kawo mu gurin nan.
To ɗan uwa ai ban da abunku wannan gurin fa ba haka kawai muke zaune ba. Muna jiran umarni ne.
To a kira su mana, ka kira su a waya saboda mu san wane yanayin ake ciki.
Abdullah.
Ustaz, kaga duk yacce za a yi ya kamata a yi saboda gwaran gurin nan idan kuma nan muka zo gwara ka gaya mana tun kafin ragowar su sani mu ɗiba abin da za mu ɗiba abin da ya ragowa su ma su samu. Amma mun zo mun tsibire a guri ɗaya guzurin mu ya ƙare an kawo mana abinci ma ya ƙare to so kake kuma mu fara kwana da yunwa.
To banda abunka ɗan uwa ko fa kun fi su bi ka fi kowa sanin wannan abun ba. Wannan gurin babu network. Babu network.
Haka muke daburawa, to mu bari in muka riski Dogon Dutse sai in hau in ga yadda za a yi. Amma wannan lamari ku fa kun
Nan ba network ya aka yi haba da Allah. Ko ya san a yanda.
Sirbaja ce, sirbaja dai ta sha wuya, ta shiga hanya muguwa, ‘yan garkuwa yanayi da kuncin zuciya. Sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce,
Ai kawai wasu nake gani. Kuma wani loko nake gani
Kamar ya
na kasa.
Sake wa zai riƙe, sai dai a nema an fake, sai mai gani da idanu.
Kai ba ka ce ka iya karatu ba?
Wannan fa ba Hausa ba ne, ba garin yadda aka yi.
To kai da baka iya ba, ka samu muka rinka bin dare rana loko muna ta wahalar da kanmu muna.
Sai dai ya kare dukiya ko ba tashi ba. Zuciya ta ba kashi duka al'umma wake da shi ita ce take jawo fushi ko da mutum bai san shi.
Salamu alaikum ‘yan uwa. Ba mu da wani wayo ko dabara da za mu samu hanyar da za mu yi magana da su. A yanda na fuskanci wannan lamari, sai sun ga dama za su yi magana da mu shine suke sakan mana hanyar mu magana. Amma ga saƙo ya shigo a yanzu. Insha Allahu Allah sa ku ga alkhairi. Wannan lamari ya zo mana. Mun ji cewa sun turo jirgi za mu tafi ku bar wannan guri nan ba da daɗewa. Sai dai wani abu guda ɗaya. Wallahi wannan jakata wadda take ɗauke da taswirar abubuwan da za mu tarar mu je, ni dai na neme ta.
To wannan shine ya ba mu damar yadda za mu ga mugun duka.
Ba wai magana ba ce.
Yes, of course.
Magana ce ta general nake ma gaba ɗaya, ka gane a duk wanda ya san ya ɗauke ta.
Ba duk mun san wanda yake mun san wanda yake mana.
Nuna mun shi. Fara lissafi da ba ne ma kama da malam ba ni ƙasa na.
Kaga malam, kaga malam. To amma wannan abun ai ba abin da ya kamata kuma mu zo ne muna ta wani cece kuce a abin da ya kamata mu je tun da kayan mu waje ɗaya suke.
Haka malam nan. To me ya kamata mu yi?
A je a bincika kayan kowa, in ma a cikin wani ne ya ɗauka za a gani. Ko ba haka ba ne? Abin da kawai muke ganin ya fi.
Kowa.
Kawai shi kenan, a je kawai a bincika.
Shikenan mu je.
Kawai a je a duba daga can an saba gona.
Sake wa zai riƙe, sai dai a nema an fake, sai mai gani da idaniya. Mugun gari ya sha jini, ya sace shanaye ɗari, ya kai gidan shi yana bari. Mai hankali sai dai ya kare dukiya ko ba tashi ba. Zuciya ta ba kashi duka al'umma wake da shi ita ce take jawo fushi ko da mutum bai san shi ba.
Sirbaja ce, sirbaja dai ta sha wuya, ta shiga hanya muguwa, ‘yan garkuwa yanayi da kuncin zuciya. Sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce. Sun haskake wa zai riƙe, sai dai a nema an fake, sai mai gani da idaniya. Mugun gari ya sha jini, ya sace shanaye ɗari, ya kai gidan shi yana bari. Mai hankali sai dai ya kare dukiya kuma tashi ba. Zuciya ta ba kashi duka al'umma wake da shi, ita ce take jawo fushi ko da mutum bai san shi ba. Mai gani da idaniya, rabbana ya tsare wuya, ko mutum bai san ta ba. Sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce. Sirbaja ce, sirbaja dai ta sha wuya, ta shiga hanya muguwa, ‘yan garkuwa yanayi da kuncin zuciya. Sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce. Sun haskake wa zai riƙe, sai dai a nema an fake, sai mai gani da idaniya. Mugun gari ya sha jini, ya sace shanaye ɗari, ya kai gidan shi yana bari. Mai hankali sai dai ya kare dukiya kuma Shi ba. Zuciya ta ba kashi duka al'umma wake da shi, ita ce take jawo fushi ko da mutum bai san shi ba. Mai gani da idaniya, Rabbana ya tsare wuya ko mutum bai san ta ba. Sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce. Sirbaja ce, sirbaja dai ta sha wuya, ta shiga hanya muguwa, yan garkuwa yanayi da kuncin zuciya. Sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce. Sun haskake wa zai riƙe, sai dai a nema an fake, sai mai gani da idaniya. Mugun gari ya sha jini, ya sace shanaye ɗari, ya kai gidan shi yana bari. Mai hankali sai dai ya kare dukiya kuma tashi ba. Zuciya ta ba kashi duka al'umma wake da shi, ita ce take jawo fushi ko da mutum bai san shi ba. Mai gani da idaniya, Rabbana ya tsare wuya ko mutum bai san ta ba. Sirbaja ce, sirbaja ce, sirbaja ce.
Yayin da kowa ya samu wuri ya zauna, zan so a turo mai ba su mai kula da harka abinci domin ya zo kowa ya zaɓi abin da yake so ya ci. Kasan ciyarwa yana da muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Saboda haka kowa ya zauna ya zama comfortable, ya saki ransa, ya yi oda abin da yake so ya ci kafin mu ɗora daga nan. Saboda haka a ci abinci lafiya.
Kai, Alhaji, ni fa da matsala. Don har yanzu baka bayyana min hanyar da za mu bi mu mallaki gwalagwalan nan ba.
Injiniya, injiniya, injiniya.
Haji Hamisu, tsarin nan ina ganin kamar da matsala. Bai kamata a ce a cikin harkar da za a yi gwagwarmaya, ce an saka mata.
Injiniya kenan. Injiniya.
Na'am, Alhaji Hamisu.
Wai menene dalilin da ya sa kake rena wa ƙwaƙwalwata, ko in ce kake rena girman ƙwaƙwalwata? Sai da na ɓata lokaci na kuma ɓata ƙwaƙwalwata Na tsaya na yi bincike, na kuma yi researching, na yi nazari kafin in tantance wannan tafiyar. Ba da ka na yi shi ba.
Tambaya ya kamata ne. To amma Alhaji Hamisu, me hikimar saka mata a cikin lamarin nan?
Ai kamar yadda na gaya maka, ka sani cewa mata sun iya kisisina, kuma mata su za su ƙara musu ƙaimi.
Na'am.
Su za su sa su ƙara jajircewa, saboda ko da ya suka juyo su ga matan nan, kuma ka sani cewa fa kowaccensu ko kowannensu yana da buƙata na kuɗi. Don haka mabukata ne kuma suka haɗu da wayannan 'yan mata, su za su ƙara masu ƙaimin da zai sa lallai lallai ba za su dawo baya ba.
Dole jama'a su ce maka ba. To amma ya kake ganin wurin kare sirrin lamarin nan nawa?
Kamar yadda nake gaya ma injiniya, ko da yaushe kana raina girman ƙwaƙwalwata, kuma kafin na kira ka nan in zaunar da kai a nan wurin, sai da na gama tanadin duk abin da zan tanada. Wayannan yara da kake ganin su gaba ɗaya guda 18 ɗin nan, kowannensu ya fito daga mabambancin wurare, ba su san junansu ba. Kuma kowa sai da na tsaya na jajirce, na ga alaƙarsa, na gwada ƙwaƙwalwarsa, na tabbatar cewa zai iya wannan tafiyar kafin na zaƙulo su. Don a yau ma nake so kowannensu ya san juna, su san sunayensu.
Wannan abu yayi yanzu na gamsu. Na yarda sosai kuma za a ji daɗin wannan harakar yadda ya kamata.
Yanzu mu ci abincin nan sai mu tafi. Allah ya biya dai mutumin. Sai kana nan kai kogo ne sai da hayaki. Ai rai dangin goro ne.
Haka ne mana, je dai ɗan amana.
Na gode, na gode.
Ka san an ce kowa da abin da ya dame shi.
Wallahi tallahi, wai makocin mai akuya.
Soye da dafaffe nake gaya ma, labarin wuta kawai suka sani, Allah wallahi sire ne ya ga zahiri.
Gaskiya ne. Haka ne gaskiya.
Ka ji daɗin abu.
Shekara nan iyi tana ta ƙara sama haka.
In na ce zan daga taku nake gaya ma, ayya ne sauke mun caji na za ku.
Gaskiya ne, ka san ai mutanen mu ne.
Saboda gaba ɗaya kun ƙi ku haɗe kanku mu zo mu yi abin da ya kawo mu. Ya kuke haka ne?
Haka ne, ka san wai shi ai kowa da abin da ya dame shi, wai makocin mai akuya ya sai kura.
Bari in ba ka kaza, ita kaɗai ce ta rage nake gaya ma.
To a ba matsala, normal ne. Ko eh, ni ma bara in ɗan rage.
Da tun ɗazu ka zo nake gaya ma ina nan wajen minti na 30.
Ba matsala, bara in rage da wannan kawai.
To masha Allah, mun tashi a addu'ar da ake yi da bayan sallah asbahi, wacce ake yin ta domin tsari ko? Shine farko muka cewa alhamdulillahi wahada wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, shine farkon budewa. Sai muka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mun yi ta har ƙarshe ko? Yawa, to shine sai muka yi falaki, muka yi kulhu Allahu, muka yi falaki da nasi. To alhamdulillah, waɗannan su ne abubuwa dai da ake karantawa bayan sallah asbahi domin neman tsari. Shine muka ɗauka, ina ga ‘yan uwa mun kai har salatin annabi ko guda 10 da ake na ƙarshe ko? Yau a nan muka dakata. To Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Sai in Allah ya kai mu, tunda mun gama wannan murfi na farko, sai mu ɗauka kuma a murfi na biyu, sai mu ɗauki wadda ake yi da yamma, da yammaci kenan. Duk wanda ya kasance yana irin wannan addu'o'i, to in Allah da Ubangiji zai ba shi tsarinsa a duk inda yake, tunda kaga a gari muke ba a gari muke ba ko ga kuma hanyoyi da za mu ratsa mu fita mu shiga. Allah ya tsare mu. Yawwa, to wannan shine in Allah ya yarda abin da za mu tsaya a kai.
Mun gode malam.
To masha Allah, masha Allah.